Yanzu ni abin da na saka a gaba, wacce dama zan samu na taimaki Injiniya Abba Kabir Yusuf? Wacce dama za mu duba mu ga ya za mu wayar da kan al'ummar jihar Kano? Ya za mu kafin aiki gwamnati ta biyo ta kansa mu wayar da mutane kuskuren aikin, idan gwamnati ta zo mun rage mata aiki kaso 80.
Yanzu idan
Shine a gaban muna musu fatan alkhairi masu son auren zaura ko auren 'yan mata. Mu dai mun auri kuma ana ji za a iya ji na a gida. Saboda muna godiya ga Allah kasancewar mu a 'yan jihar Kano kuma 'yan Kwankwasiyya a cikin siyasa. Kasancewar mu a siyasa, Allah ya yi mu 'yan Kwankwasiyya. Tambaya da kai ko magana da kai akan cewa muna wa tsohuwar gwamnati bita da ƙulli, babu maganar bita da ƙulli. Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wanda al'ummar jihar Kano suka zaɓi saboda yarda da manufofin da ya zo da su na kundinsa, kuma ya ce da shi zai amfani idan Allah ya ba shi dama. Kuma bayan ya ci zaɓe aka zo rantsuwa, ya ɗau Alkur'ani mai tsarki ya rantse da shi cewa zai kare haƙƙin al'ummar jihar Kano, duk kuma wanda ya yi ba daidai ba zai iya bakin ƙoƙarinsa wajen tabbatar da cewa an dawo da Kano a wato abin da yake nata da kuma al'umma. To ina ganin ba maganar bita da ƙulli, in dai har adalci za a yi da abin da ya kamata a mulki, dukkan wanda ya ce ya amai, duk kuma wanda ya sai abu a ba daidai ba, ya kamata a dawo da al'ummar jihar Kano gurinsu don gudun nan gaba idan wata gwamnatin ta zo ta san cewa duk abin da ta yi na ba daidai ba, masu kuɗin banza in sun sai irin wannan gurin su tabbatar da cewa akwai tsatson Kwankwasiyya, ko da shekara 1000 za a yi zai zo ya karɓi mulki, kuma in yi alƙawari zai tabbatar da cewa ya cika wannan alƙawarin.
Wasu na cewa me yasa ba za ku ja layi ba in ya so ku ɗora da ayyuka maimakon wannan rushe-rushe?
Ai akwai abin da ake jan layi, akwai kuma wanda ba a jan layi. Wannan izina ake so a nuna wa al'ummar na baya masu zuwa kenan. Kamar yadda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sanda ya dawo 2011 yana kamfen yana cewa wannan filin na Mahaha filin takardar tsire ne, da wanda ya siye shi da wanda ya siya tsire duk takarda ɗaya ce. Ana kallon abin kamar wasa. Da ya zo sai da ya tabbatar ya dawo da matasan jihar Kano wannan fili, wanda gwamnan da ya tafi ya kewaya ya kewaya ya fi sau nawa, sai dai ya haɗi yawu kawai ya wuce ya bar gun ya kasa taɓa shi. To sun manta ya ci gaba da faɗa. Mai girma zaɓaɓɓen gwamna ya faɗa ya kuma faɗa ya faɗa ya kuma faɗa, suna ganin abin wasa ne. To yanzu muna tabbatar da cewa tabbas al'ummar jihar Kano duk masu kuɗin banza wanda ba sa kishin al'ummar jihar Kano, nan gaba na tabbata ko da a ce kuskure ya sa ƙaddara da tsautsayi bayan Abba ya shekara 8 an kawo wani ko mataimakinsa ko wanda dai ya dace a lokacin ya shekara 8, to babu tabbas da za a ce wata gwamnatin ko da za ta zo a tsautsayi ta kwatanta irin abubuwan da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta.
Kun yi alƙawura da dama, za ku yi ilimi kyauta, za ku yi ilimi kyauta, amma an ce har yanzu dai ba ga kun motsa ba.
Ina jin ba a yi wata 2 ba da rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf. To amma a tarihin jihar Kano in ba Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso babu wanda a wannan ƙanƙanin lokacin da aka rantsar da shi, duk da cewa gwamnati an ciyo bashi, an ciyo, an ciyo, an lalata jihar Kano, an haɗa rigima a masarautu, an haɗa rigima a 'yan kasuwa, an haɗa a addini, malamai, kowane sassa da ka sani na jihar Kano an haɗa. Amma haka Allah ya bashi nutsuwa da kamala ya zo yake warware wannan abin sala-sala. Ka duba abin takaici wanda in na tuno shi sai na ji kamar na zub da hawaye. Asibitin Hasiya Bayero, idan da imani lokacin da yara wasu ƙyanda suke yi, wasu suma suke a asibitin, ba magani a asibitin, kuɗinsu suke biya na al'umma ne sama da shekaru da yawa, amma ka zo ka ce rana tsaka duk wannan marasa lafiya a kwashe su, in ma su mutu su je ko ma ina ne su mutu. An siyarwa da shugaban jam'iyyar APC gurin zai je ya yi kasuwa ko ya wani abu.
Amma kima ji nake faɗaɗa asibitin nan aka yi a Zoo Road, aka ciyar da shi gaba, aka mai da shi na zamani.
Faɗaɗa asibiti a Zoo Road, muna yaba Malam Ibrahim Shekarau, shi ya asibiti. Da ya yi shi ya zo ya mai da shi na kuɗi. Akwai maƙocina shi yake bani labari, wannan maƙocina shi yake ce min akwai sanda ya ɗau ɗansa ya je wannan asibitin na Zoo Road lokacin da aka buɗe shi. Ya ji an ce asibitin yara ne, lokacin ma ba su yi ala buɗa da asibitin Hasiya Bayero ba. Yana zuwa sai aka ce zai yanki kati da waye da waye, kankace an masa lissafin dubunnai. Sai likitan yake cewa bari ya je ya ɗauko katin a cike ciken fom.
Kan su dawo ya ce da matar, "Goya yaron mu gudu." Wallahi suna da suka rasa shi. Labarin da ya bani kenan. Inda imani, maimakon ka ƙara yawan asibiti a ce ragewa kake, yara su ne manyan gobe, inda tausayi in babba ne ma zai iya taka ya je nemo kansa makoma, amma a ce yara ƙanana cikin birni, duk cunkoson cikin birni, maimakon a sai wasu gidajen na gefe a ƙara girman asibitin a wadata su da kayan aiki, amma a ce an kori kowa an rufe gun. Yana ɗaya daga cikin abin da muke tawassali dalilin wannan aikin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo ya dawo da wannan asibiti, aka yi aiki ba dare ba rana, yanzu za a buɗe asibitin a ci gaba da abin da ya dace. Ina mai tabbatarwa a wannan muna sa ran Injiniya Abba Kabir Yusuf iya wannan Allah zai ba shi aljanna.
Me ya zafi? Kun zo kun dakatar da ma'aikatan da tsohon gwamna ya ɗiba, kun dakatar da ƙarin girman da aka yi wa ma'aikata, anya kuwa a Kima ba a ce ramuwar gayya kuke ba?
Ba maganar ramuwar gayya ba ce. An dakatar da ma'aikatan da aka ɗiba a yi bincike don a tabbatar da cewa a kan ƙa'ida aka ebe su, in ba ƙa'ida ba ne, wanda suke ba ƙa'ida ba a ajiye su gefe, wanda suke ƙa'ida za su ci gaba da aiki. Haka ƙarin girma an yi ne don a ɗora Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo abubuwa su yi masa yawa. Wannan ƙarin girma wanda ya cancanta za a yi masa promoting ɗinsa, wanda bai cancanta ba abu ne na son zuciya, dole ya haƙuri, kuma dole a yi screening, domin akwai mutum ɗaya da yake ɗaukan albashin sama da mutum 10, kuma sauran babu su, suna ne a rubuce, duk wata zai ɗebi wannan albashin. Ba dole a tantance irin wayannan abubuwan ba, ya za a bari wayannan abubuwan su ci gaba? To tabbas ina mai tabbatar ma babu maganar ramuwar gayya, alƙawarin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko wa al'ummar jihar Kano shine abin da yake tafiya a kai.
Amma 'yan adawar ku bana cewa duk wannan abin da kuke kuna gaggawa ne saboda kuna fargaba abin da zai iya faruwa a kotu.
Na me kenan?
Zaɓen gwamna da ake.
O, maganar Gawuna da ake cewa zai zo?
Eh.
Ai an sai da sallah ma ya zo. Ko ya koma?
Magana ake ta cewa 'yan APC suna gano akwai alamun nasara a kotu, har suna cewa ma kun shiga cikin ɗarɗar.
To yanzu misali ƙaddara me suke so a yi? Suna so wai an yi arin gizo, so suke sai an da an inconclusive, an kashe mutane, an yi wane ne, don me su tabbatar an zo an murɗa zaɓe.
Ji nake cewa suka yi suna so a tabbatar da an yi gaskiya da adalci.
Shine irin gaskiyarsu ita ce inconclusive. To bari ka jin gaya ma. A zuwa inconclusive ɗin, na farko tribunal ɗin ta ba su, a tafi appeal ta ba su, a tafi Supreme Court ta ba su, a dawo inconclusive ɗin. Akwai masu ibar rodi, masu cin ganimar rodi, akwai su, a zo a yi.
Ana maganar cewa yanzu haka fa 'yan Kwankwasiyya ba kwa iya bacci saboda jin labarin cewa akwai yiwuwar a ba tsohon Gwamna Ganduje shugabancin jam'iyyar APC, wanda ku ba haka kuka so ba.
A'a, mu abin da za a bashi ya shafe mu? Ba ruwanmu, duk abin da za in ma sauka zai daga kujera ya ba Ganduje, wannan bai shafe mu ba. Amma ina mai tabbatar maka cewa babu yadda za a yi jam'iyya in dai har santa suke da gaske, duk inda take, halin da take ciki ma so suke koya ta ƙaru. Ba yadda za ka ɗau mutumin da za a dinga kafa alluna, a 'yan jam'iyyun adawa suna kafa allo ana danna dala a aljihu ba. Za ka so ka ga shugabanka ne wannan? Za ka so ka ga shugabanka ne abubuwan da ya zo a jihar Kano ya lalata komai?
Magana ake ta cewa fa abin da kuke ta tutiya da shi cewa ku ne da saman, ku ne da Tinubu, fa yanzu ya fita da ku daga wannan wajen, an ba ku takardar sallama.
In ma haka ne a kai kasuwa. Mu ba mu muka nemi wani ba, neman mu aka yi. Ko ai mana ko kar ai mana, kafasitin jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kadangaren bakin tulu. Dole a yi da shi. Ka bar shi ya zama barazana, shi zai zama shugaban ƙasa 27 da yardar Allah. Kuma muna tawassali da ayyukan alkhairi. Gashi ya samu gwamna ɗan amana, gwamna mai biyayya, gwamna mai sanin makamar aiki. Za a ninka aiki wanda aka yi a lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan aikin atisaye ne, yanzu ne za a yi aiki. Domin da gudunmuwar Injiniya Abba Kabir Yusuf aka kai gaci a wancan lokacin. To yanzu ga coach a gefe, sannan kuma ga ƙwararren ɗan wasa mai zira ƙwallo a raga, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kanawa za a sha aiki.
A ƙarshe Kima, 'yan uwanku da kuka yi gwagwarmaya da su sun fito sun bayyana buƙatar da suke da ita ga gwamnatin jihar Kano ta cewa in hali ya zo an tashi auren zawarawan nan a duba jagorori, ciki har da kuma jagororin matasa, a samu ku yi wuf da wasu daga cikinsu. Kima ya hango?
To ai ra'ayinsu suka faɗa, kuma ita zuciya dama ba za ka hana ta mutum abin da yake so ya faɗa ba. Amma ni yanzu ina da iyali, kuma ni babu maganar a wata soyayya ko ina son wance ko ba na son wance.
Yanzu ni abin da na saka a gaba, wacce dama zan samu na taimaki Injiniya Abba Kabir Yusuf? Wacce dama za mu duba mu ga ya za mu wayar da kan al'ummar jihar Kano?
Yanzu idan
Ya za mu kafin aiki gwamnati ta biyo ta kansa mu wayar da mutane kuskuren aikin, idan gwamnati ta zo mun rage mata aiki kaso 80 shine a gaban. Muna musu fatan alkhairi masu son auren zaura ko auren 'yan mata. Mu dai mun auri kuma ana ji, za a iya ji na a gida. Saboda haka kar ka kawo min wata magana da za ta sa in na koma gida a rufin ƙofa ko na dinga raɓe-raɓe ban ci abinci.
Idan ka samu ganawa da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, cikin waɗanda kuka yi gwagwarmaya da su, zuwa za ka ba shawara a sanya su a wannan aure?
A sa su a auren zaura?
Eh.
To gaskiya ni dai ba zan iya cewa ga wane ba, amma in lokaci ya yi na san akwai mabuƙata da za su zo domin tunanin cewa su ma suna so su yi auren. In sun sha wahala sun cancanta, ya kamata a sa su. Sannan zan yi kira ga shi kansa shugaban ƙungiyata ta Kwankwasiyya Reporters, ba dai mijin Hajiya zan ce masa ba, to dai a motsa ko da dai ba a ciki ba, ina dai yi masa fatan alkhairi da kuma sauran irinsu.